Inda aka ce ana ja da mu, ana maganganu a kan mu ahalus sunna ko 'yan izala, idan muka yi haƙuri mu za mu ga nasara. Mutum nawa ne ya ce ba za a yi masallacin izala a Badala ba a Kano? Masallacin izala nawa ne yanzu? Eh? Kai ka ce a Kano ma ba wata aƙida sai izala, sai ahalus sunna. Ko ba haka ba ne? Ko da aka samu wannan fitsararre Abdul Jabbar, su waye suka yi mashi tasaddi? Ɗan izalan ne gaba, sauran kawai dafawa suke, muminan ciki. Ko ba haka ba? Yawa, ko in fayyace bayani. Eh? Ai an samu 'yan ɗariƙa Tijjaniya da Ƙadiriya sun dafa wurin faɗa da Abdul Jabbar. Haka ne? Da aƙidar mummuna ta zagin annabi da sahabbansa. To wannan aikin da 'yan ɗariƙa suka dafa, ba mu inkarin sun dafa kuma sun taimaka, don bai yiwuwa mutum ya abu ka ce bai yi ba, tunda abu ne da ba mai inkarinsa. Amma waye jagoran faɗa da wannan matsalar? Ahlus sunna, kuma a Kano. Jama'a ko kun fahimta? Wayanda da ko zuwa aka yi gidan sarki magana ba ma a sauraren su, saboda ba su kai a saurare su ba. Amma yanzu fa dole ake yi da su, ko wata magana ta taso su ne farkon kira, saboda sun yi mai, sun yi haƙuri. Masallacin ahlus sunna nawa aka je aka baje shi, a buge ginin gaba ɗaya a baje shi kuma su sake gina shi. Nawa aka yi? Eh? Wasbir alama asabaka. To mu riƙa gaya wa juna wannan, mu yi haƙuri, mu muke da nasara. Allah ya gyara zukatanmu. Idan ka karanta wal asri, wannan shine ma'anan. Allah ya ce ina rantsuwa da zamani, innal insana lafi khusr. Sai ce mai illal ladzina amanu, sai wanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aikin ƙwarai, wa tawasau bil haqqi, suka yi wasiya da gaskiya, wa tawasau bis sabri, suka yi wasiya da haƙuri. Wasiya nan suka yi wa'azi da gaskiya, suka faɗi gaskiya abin da Allah ya ce, ba da nufin muzanta wani ba ko daɗaɗa masa. Sannan wa tawasau bis sabri, suka yi wa'azin nan da me? Da haƙuri. Ba haka wannan haƙuri yana da muhimmanci. Abu na huɗu da mai wa'azi dole sai ya san shi kuma ya kula da shi a lokacin da yake wa'azi shine an-nazaru ila al-masalihi wal mafasid. Ka kalli amfanin da za a samu da ɓarnar da za a samu idan kai wannan wa'azin. A wasu lokuta a wa'azi kalma ɗaya take ɓata wa'azinka. Kalma ɗaya take ɓata wa'azinka. Kuma abin da ka faɗa haka ne, amma saboda ka yi wata kalma mai muni a ciki sai kowa ya ƙi karɓa. Ba sa kowa fahimta ba. Kalma ɗaya shi kenan maganar ta ɓaci. Sannan idan na yi wa'azin nan, wani amfani za a samu kuma wani irin rikici za a iya samu? Idan zai janyo rikici sai in bari. Ana ganewa ai. In dai rikicin ya fi amfani, in ko zai ɗan janyo ɗan rikici a yi har kamar yadda aka saba, amma amfanin ya fi yawa, a dole za a faɗi. Ana ganewa? Kun san akwai inda za a yi har kamar da gaske, can kuma sai a yi lakwab. To duka mai wa'azi zai duba wannan. Dole sai ka kalla me fa'ida, me abin da za a samu na ainihin jarabawa a ciki. Fa idza kana al'amru bil ma'ruf yafutu ma'rufan akbara, idan umarnin da za ka yi da kyakkyawa zai sarayar da wani kyakkyawa mafi girma, au tarattaba alaihi mafsadatan akbar, ko za a samu barna mafi girma, ya harumul inkar, a nan haramun ne a yi inkari. Ana ganewa? Nan masallaci ne na wata jami'a a Najeriya misali, sai aka bari kowa yana wa'azi, ana ta karantarwa, ana ta wa'azi, kana gaya wa mutane Allah suna fahimta, kana musu wa'uzza daban-daban suna ganewa. A cikin wanda suke masallacin nan akwai 'yan izala, akwai 'yan ɗariƙa. Da ka tashi wata rana, har ma 'yan shi'a, da ka tashi sai ka ce salatul fati kafirci ne, sai kuka fara dambe, kuna zage-zage, sai hukumar makaranta ta ce ta hana wa'azi gaba ɗaya. Dama su ba wa'azi suke ba. Yanzu waye asara? Kai ahli sunna kai asara.
Amma da za a ci gaba ka girka matasa akan ilimi, ran da aka zo karatun ahalari, tun a nan muƙaddima ahalari za ka isar da abin da za ka isar, mai rabo zai bi ka. Idan aka tafi Ishmawi haka, bare kuma a doshi risala, a cikin tauhidin risala, wanda Shaggum ya ce shi bai san wani tauhidi ba da aka zuba karatu fiye da tauhidin risalan. An gane ai, kai ma sai ka saki mai tauhidi. Wancan abin ba sai ka faɗo sunansa ba, ka ce salatul fati ba, a'a, ka ce duk wani salatin da ba Annabi Muhammad ya koyar da shi ba, kuma ba shi ya furta da bakin shi ba, to ba salati ba ne, ku rabu da shi ku riƙe na Annabi. Ai an kori salati ba na fati ba ko nawa, ai duk an kore shi. Jama'a kuna ganewa? Kuma ka ci gaba da karatunka. Ashe kaga dole a wannan wajen sai ka kalli cewa wajen nan ba na izala ba ne kadai, waje ne na mutane da yawa. Sai ka bari a masallacinka na izala sai ka faɗa abin da kake so ka faɗa ka ƙarƙare. Can ka faro ka ce to zan ƙara karatun nan a masallaci kaza rana kaza, mai so sai ya biyo mu. Abin da baka saki a can ba sai ka saki a can. Jama'a kuna ganewa? Amma idan ka je ka jangwamo wata magana aka ce an rufe wa'azin, duk ka cuce mu. Eh? Shi yasa akwai waɗanda suke so su janyo wani abu wanda gwamnati za ta ce ta hana kaza, amma har yanzu wasunmu ba su gane ba. Wasunmu ba su gane ba. To kaji, ina ganin wasu yara wanda tsaurin ido ko tsaurin me musu yawa. Wata maganan wallahi jama'a ina faɗin ta ne saboda amanar karatu. Kuma yaranmu ne na izala, kuma ɓangaren je riƙa ce maka rabuwar izala biyu ya fi alheri akan haɗuwarta. Wallahi mutum zaka yana rubuta wannan Facebook. Kaga har kullum ka rinka wa ɗan uwanka fatan alkhairi. Idan ma mu ne muna tsarkake kanmu, mu ne kan daidai, wayancan suna kan bata, fata muke su mutu akan bata? Kuma hakan musulunci ne? Misali suna kan bata, mu muna kan shiriya, me fatan mu? Su shiryu. Idan suna kusa da mu sun fi shiryuwa fiye da in suna nesa da mu. Yanzu a raben nan wani duk yadda za ka yi da shi, ɗan izalar Kaduna duk malintarsa bai ma sauraron wa'azin shi, bare ma ya gane, ba zai saurare shi ba. Amma idan aka ce an haɗe, kamar yadda aka taɓa haɗe wannan da ka gani, wani a lokacin ne ya san wai wane ne Sheikh Kabiru Gombe. Da an zazzage shi a wurinsa an ɓata shi, amma yanzu ya zo ya ji lafuzzansa a kan mimbari, ce to ashe abin da aka faɗa mishi ba gaskiya ba ne. Ana ganewa? Yanzu saƙo ya samu daman isa gare shi. In mutum zai faɗi magana ya san abin da yake faɗi. Cewa wai rabuwar zaman izala a rabe shine alheri, ni ban yadda da wannan magana ba. Ba ma izala ba, duk wani ahalin sunna, kai hatta 'yan ɗariƙa, ai na faɗi a nan na maimaita, akwai inda za mu iya haɗuwa da su, ba wai mu yi ibada ba, don mu haɗa kai musulmi mu ci wata nasara. Yanzu ba siyasa ake ba? To ka je 'yan izala kaɗai su zaɓe ka, ka gan za ka ci zaɓe. Eh? Saboda Allah, kana neman gwamna sai ka ce kai ƙuri'a 'yan izala kawai kake so, kawo kanka adalci? Eh? Kuma abin da za a yi izala za a yi a wurin? Mutane su riƙa fahimtar abin da ake yi, abin na fiqhul waqi. Nan za mu iya haɗuwa. Idan kana cewa ba haɗuwa da tsakanin ahlus sunna da ɗan ɗariƙa, to me yasa kuka yi haya 'yan ɗariƙa kala kala ma wajen faɗa da Abdul Jabbar? E, tambaya ce nake, ko ba ai ba? 'Yan ɗariƙa kala nawa aka ɗauko? Kalolin 'yan ɗariƙa nawa aka ɗauko wurin murƙushe Abdul Jabbar? Eh? Kuma inda 'yan izala kaɗai suke faɗa da Abdul Jabbar, cewa za a yi rikicin izala ɗariƙa ne. Amma sai ya zama na a'a, ga 'yan gidansu 'yan Ƙadiriya na faɗa da shi, ga 'yan Tijjaniya na faɗa da shi, ga 'yan JTI na faɗa da shi, ga 'yan izala na faɗa da shi, ga 'yan salafiya na faɗa da shi. Kai wai Abdul Jabbar wani irin shaidani ne shi? Shi kuna ganewa? Me nake so in kawo mana? Akwai inda lalura za ta iya sa ka haɗe da ɗan ɗariƙa. Idan wannan ba lalura ba ne, haɗe wannan haramun ne da aka yi aka yaƙi wannan. Eh, ƙila kana da tsatsauran ra'ayin ba za a iya haɗewa ba ko? To wannan ra'ayinka ne.
Amma su wanda suka haɗin sun haɗe ɗin kuma sun ga fa'ida haɗewa. Da kuma haka ba? Kuma haɗewa ta ba musulunci amfani, domin murƙushe Abdul Jabbar, malam, ba ƙaramin murƙushe ɓanna ba ne. Sai dai wanda ba su san me aka yi ba kuma me Abdul Jabbar yake yi na ɓarna, to suna iya ganin kamar kawai ƙiyayya ce ake yi da shi. Amma ya shekara nawa, ka ya fi shekara 10 yana yaɗa wannan muguwar guba, tun daga radda ya bar tsarin gidansu ya je ya karɓo kwangilar Shi'a, to tun daga lokacin yake cin mutuncin sahabbai har ya dire kan manzan Allah. To kuma Allah ya sa aka yi maja maja ta alkhairi. Don haka a siyasa muna iya haɗa kai da 'yan ɗariƙa. A siyasa mu haɗa kai mu yi siyasa, ana ganewa? Kuma idan an ci nasara, ganima ta zo, mu raba, mu ba su kasansu, mu ɗauka sanmu. A ƙwarai kuwa, wani ɗan siyasa mai tunani, ba irin na yanzu nan ba fa, wanda za ku yi musu wahala ba amfani. A samu mutum mai amfani, kuna gane magana ta? Ya leƙa ya ce, kai, ƙungiyar Izala da ƙungiyar ɗariƙa ina takara sun dafa mani, ni ma yau ya kamata in saka musu. Sai ya kira ya ce, misali, ga miliyan 100, ku je ku yi wani aiki na musulunci. A nan sai mu riƙe mu kaɗai ko mu kira wa'yancan da aka yi aiki tare? Wane ne adalci? Sai mu kira su, jama'a, eh, sadda aka yi wancan aikin da yake mun fi ku ƙoƙari, mun dafa kamar kaso 60, kuma kun dafa kamar kaso 40, don haka ga kaso 40, mu nan ga 60, ai ya fi mu hana su. Sai mu ce ku je ku gina me? Ku gina zawiyar ku can, mu kuma za mu gina masallacin sunna. Ba haka ake yi ba? Gobe idan wani ya taso, kuka tada ɗan takara mai amfani, kuka kira su su dafa maku, za su dafa maku. Wallahi siyasan nan na tsane ta, amma dole ina yin ta. Amma fa na tsane ta wallahi, dan na san sharrinta fiye da yadda baka tsammani. Amma dole ina yin ta, kuma na tabbatar ba za a iya cin nasara ba sai an haɗe. Waɗancan mutanen fa sun fi mu rabuwa, e kwane wane ne daban-daban fa. Kuma kamar yadda muka faɗa kuma muna ƙara maimaitawa, in dai aka je zaɓe, ranar zaɓe muna da ɗan takara guda huɗu, malam, ba ƙaramin muguwa asara za mu tafka ba. Har aka je akwatin zaɓe 'yan takara wasu ba su janye ma wasu ba, za mu tafka muguwa asara. Saboda mutum biyun nan ba yadda za su ci, ba yadda za a yi. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Saboda ba sa iya bugo 25% a jihohi daban-daban, bai yiwuwa. Ta ina? Saboda ba su da political abin structure na siyasa. Ana gaya maka waƙi'i ne. A kowace jiha ana so ka ci kaso 25, ƙaranci jiha 24. Ka shirya ka yi haka? Kana da ƙarfin da za ka yi haka? To wanda ba su da ƙarfi su dafa masu me? Masu ƙarfi. Yanzu ka ji kafiran ƙasar nan gaba ɗaya, kafiran ƙasar nan suna mara wa Peter Obi, wa ala rasihim Obasanjo. Obasanjo bai jin kunya ya yadda ɗan uwan shi bai rabe musulmi ya ɗauko inyamuri arne. Kai malam, alkufuru millatan wahida. Annabi ya yi gaskiya. Annabi ya ce kafirci hanya ce guda ɗaya. Eh, da kafirin gabas da arnan yamma da arnan kudu da arnan arewa da arnan tsakiya da arnan sama da arnan ƙasa, duk gaba ɗaya su tafiya ɗaya ce. To kaji Obasanjo ka ce wannan shine nawa, duk mai so na yi wannan. Obasanjo da ya zama shugaban ƙasa da ƙuri'a musulmi, uban Sirajo. Ba haka aka yi ba? To yau gashi ya fito ya gwada musulunci ɓaro-ɓaro bai yi da musulunci. Ƙila ka ce namun nan ba zai yi da shi ba don wani dalili, ko ba haka ba? A'a, nashin ma duk da ruɓaɓɓen musulmi ne na ƙarshen ruɓewa, aya guda a Fatiha ta gagari shi. Ai kun da ji, aya ɗaya tak, aya guda a Fatiha ta gagari bawa. Kai, bi isa lizalimi na badala. Wai kuma mutum ya ce mu wai zaɓar shi ma jihadi ne. Allahu akbar. Eh? Aya guda a Fatiha ta gagarai. Ka dai san Fatiha, wasu arnan ma sun iya Fatiha saboda zama da 'ya'yanmu. Wallahi na san yaran arna da yawa sun iya karanta Fatiha.
Amma shi wannan musulmin ba san inda ya girma ba, bai iya karanta Fatiha ba. To amma duk da rubewarsa a cikin addini, tun da dai ya ce shi musulmin ne, to Obasanjo bai san shi. Shi ne karatun da ke so ku gane. Bai ƙauna shi, kuma wallahi da gaske yake har zuciya. Wa ma tukhfi suduruhum akbar. Don haka dole sai an haɗe inda ana so a samu nasara. Idan kai ko mai tsatsauran ra'ayi ne, kana cewa Izala su zaɓi nasu, ɗariƙa su zaɓi nasu, abinda kake so ka ce mu faɗi. Su ba su da bambancin ne? Suka haɗe suka yi guda ɗaya, ku me yasa ba za ku haɗin ba? Wuri ɗaya fa Allah ya yarda mai koyi da kafirai wajen me haɗin kai. Ya ce illa taf'aluhu, in ma ba ku yi ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Haka wani da ya ji an ce ɗariƙa, ɗariƙa kuma ba daga can ka fito ba, in kai ba can ka fito ba, kila tsohon ka can ya fito. Ana gane ai, don Allah ya shirya da kai ka zagi wani. Allah ya gyara zukatanmu. Mutum ya kalli barna da amfani da in yi wa'azi za a samu amfani, dan akwai barnar da kana ganin ta sai dai ka shiru don ta fi ƙarfinka, ba za ka yi magana kanta ba. To kaji wata magana da kuka ga muna yi fa sai da rai muke, wallahi sai da rai muke. Kun san sai da rai ai. Idza asbahta fala tantazir al-masa. Wallahi haka muke faɗan wata magana saboda al'ummar ku dai duba Malam Ja'far. Ana ganin gobe Malam Ja'far zai yi wani karatu, ana gab da zaɓe, kuma ya ce zai yi wata magana. To kuma maganar nan da zai yi ba a bashi ya yi ta ba. Kai dai ka san an kashe kuɗi wurin kashe Malam Ja'far. Manya-manyan motoci na zamani aka zo da su, da makamai da makasa ƙwararru. Malam ranar lahira, hai malam akwai kallo. Zan so in ga mutanen da suka kashe Malam Ja'far, kuma in ga makomarsu, kuma in ji wa ya aiko su. Malam Albani, irin abubuwan da Malam Albani kai ko yanzu kasasuwan Malam Albani suna shiryar da al'umma, kuma suna haska mana wani abin yadda ka san ɗan duba in ya faɗa. Haka aka zo aka kashe shi. To duk wanda zai iya buɗe bakinsa, shi yasa kaga wasu malamai suna da tsoro kuma suna da gaskiya, zaka ji su tsit. To suna da gaskiya don suna so su kai gobe. Wallahi ban ga laifinsu ba. To kuma waɗanda su ma suke daurewa su faɗin, mai musu fatan alkhairi, amma sai da rai ne. Ana ganewa? Musamman irin yanzu da ake lokacin siyasa, ka fito ka sa babbar toci ka haskawa jama'a ka kai can gurin fa akwai ƙura, ga inda za ku yi. Malam ana iya tuntsurar da kai at any moment. Wanda ma bai wa'azi ba an kashe shi, ina ga wanda ya wa'azi. Da haka kawai ana daurewa ne a faɗa mana wani abu, daurewa ake. Hatta a cikin addini akwai ɓannar da kana gani dai ka shiru. A masallaci kana ganin an yi ba daidai ba sai dai ka shiru. Kar ka ce an yi ba daidai ba ka shiga uku. A rubuta sunanka da jan biro cikin 'yan adawa. Ba haka ake yi ba. Masallaci ba an ƙi karɓar gaskiya, ina ga waje. Gaba ta biyar da mai wa'azi ya kamata ya kiyaye shine al-istita'a, ya zama kana da iko akan abin da kake wa'azi a kansa, domin Allah ta'ala ce la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Allah bai dora mare sai iya abin da za ta iya. Ka ɗauki iya aikin da za ka iya cikin wa'azi, ba komi za ka iya yi ba. Akwai mai ƙoƙarin shiga ƙauyuka, akwai mai shiga dajika, akwai wanda ma zai koma ƙauye tare ta karanta waye ya koma ga Allah. Ana ganewa? Mutane sun musulunta, a cewa zai je ya karantar da su, ka ce ni zan koma can, ka tashi ka koma can kai da 'ya'yanka shekara 20. Kaji Allah ta'ala ya ce wa man lam yastati, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man lam yastati, wanda ba zai iya ba, fa bi qalbihi, ya kyamaci me barnan nan da ake da zuciyar shi, wa zalika adhaful iman, wannan shine mafi raunin imani. Allah ya tsare mu da raunin imani. To sai mu tashi gaba ta 14 kenan ko insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika,